Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na yi saurin ce masa, mama ta ce idan muka ma'amalanci juna yanzu, in an yi aure ba za mu yi rayuwar aure mai kyau ba. Ya sake tausasa murya tare da faɗin, wannan lissafin iyayenmu ne na da. Haɗin kai da za ki bani yanzu shine zai sa in ƙara sanki, domin na san kina jin magana ta kuma kina bin umarnina. Haka ya ta rarrashi na da zantuka na yaudara, a ƙarshe dai har rauni irin namu na mata ya sa na hana shi kasa abin da yake son yi. Na miƙa wuya na ba shi dama ya yi abin da yake so, na daure domin in faranta masa. Cikin ƙanƙanin lokaci Fahad ya mai da ni mace sosai, na yi wanka, sannan ya sake bi da ni da siyasa kafin ya dawo da ni gida. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Fargaba na ɗaya ga shi magariba ta yi, kada mama ta riga ni zuwa gida. Ina isa gida na tarar da su Saliha ƙannaina sun dawo gida. Wata dabara ta faɗo mini, na ce musu, Saliha, wato shine ba ku je gidan bikin ba ko? Amina ta yi saurin cewa, anti, ke ce ma za mu ce baki je ba domin ba mu ganki ba. Mama tana ta neman ki, har wayarki anti Hauwa ta ta kira baki ɗauka ba. Fargaba ta yi saurin kama ni sakamakon tuno da wayata da na yi wadda na barta a falon Fahad. Na yi saurin cewa, Saliha, a daidai ina kuka zauna? Saliha ta ce mini a gida muke, sai da za a ɗauki amarya sannan muka fito waje. Na ce mata da wuri aka ɗauki amarya kenan, ni ina can gidan da amarya ta zauna da ƙawayenta. Saliha ta ce mini har gidan mama ta tura mu ba nan. Amina ta ce ko dai kina ɗakin amaryar da ake kallon kaset. Duk da ban san gidan da suke magana ba, amma sai na ce musu eh, ina ciki mana. Shi yasa har aka fita da amarya ban sani ba, mama ta je ne? Suka amsa min cewa eh, ita ce ma ta zauna a motar amarya. Haka na ta bugun cikinsu ina jin abubuwan da suka wakana a gidan biki. Daga bisani na shiga na yi alwala, na shiga ɗaki na zauna. Na kuma shiga tunanin irin ƙaryar da zan yi game da wayata da na baro a falon Fahad. Sai kusan kimanin ƙarfe 9 na dare sannan su mama suka dawo. Aiko ta rufe ni da wani irin faɗa tana tambaya ta wai gidan uwar wa na je. Na kuwa karyar da murya tare da faɗin, kai mama, gidan biki fa na je, baki ganni ba ne? Mama ta ce min ƙarya kike yi maƙaryaciya, babu inda bamu duba ba, samsam bamu ganki ba, kuma babu irin neman da bamu yi miki ba, har wayarki yayarku ta kirawo baki ɗaga ba. Na yi wata 'yar dariyar yaƙe tare da faɗin ai ban ji ba ne, saboda muna cikin wani ɗaki muna kallo a gidan da amarya ta zauna da ƙawayenta. Mama ta ɗan yi shiru alamin ta soma yarda, sai na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Na ci gaba da magana inda na ƙara da cewa daidai lokacin kuma da na fito sai na ganki a cikin motar amarya za a je kai amarya da ke. Mama ta ce eh, na yarda, amma shine kina gani ana ta ɗaukan hotuna, 'yan uwanki suna ta shiga, ke kika je kika zauna wajen kallon tsiya. Amma kuma ai amaryar ta tambaye ni ke. Cikin sauri na ce mata eh, bata san na shiga ɗakin matar ba ne. Kuma kuna tafiya ni ma sai na dawo gida, ina zuwa kuma ma na tarar da Fahad ya zo. Na shiga ɗaki na ɗauko siyayyar da Fahad ya min, na kawo mata tare da faɗin mama, gashi Fahad ne ma ya kawo min. Ya ma karɓi wayata zai canjo min. Mama ta kalli kayan kamar dai jikinta bai bata ba, ta dai shiru, sannan daga ƙarshe ta ce shikenan, an gode. Ganin na sha da ƙyar na sha alwashin in Allah ya so ya yarda har a yi bikinmu ba zan kuma yarda abin da ya faru tsakanina da Fahad ya kuma faruwa ba.
Ina Cikin tunani kaga danjar mata kira.
Wani sati na zagayowa, Fahad ya dawo daga Kaduna, ya zo gida ya kawo min wayata. Sai kuma Fahad ya ƙara buƙatar in je gidansa wannan sati. Na nuna masa sam ba zai yiwu ba, na ƙi ƙasa ƙasa na ƙi. Na nuna masa cewa wancan karan ma da ƙyar na sha. Abin mamaki, wai sai Fahad ya fishi, ya ja motarsa ya tafi, ya kwashe sama da sati 2 bai zo gidanmu ba. Ga biki yana karatowa, gashi kuma Fahad ya ɓata 'yan matanci na. Wannan ne ya sa dole ne ta kiransa, amma ya ƙi ɗaga wayata. Babu irin haƙurin da ban baiwa Fahad ba ta hanyar rubuta message, amma sam babu amsa. Gidan yayata Anti Hauwa na je na kira shi da wayarta, sannan na samu ya ɗaga. Na ce mishi don Allah ya yi haƙuri ya zo, na yarda zan bi dukkanin umarninsa, zan bi duk abin da yake so. Ya bani amsa da cewa aike ɗin ce, na ga kina yi min wulaƙanci. Don haka na zaɓi cewa bari in rabu da ke, tunda ga 'yan mata nan a gari sai ka zaɓa. Ni dai ban iya ce masa komai ba, sai dai kawai na ce masa don Allah ka yi haƙuri. Cikin ƙanƙanin lokaci na zama shahararriyar maƙaryaciya, domin duk sati sai na tsula wa mamanmu ƙarya na tafi gidan Fahad. Sai kuma wani sabon al'amari ya shigo. Wata na kaiwa kwana 29 na nemi al'adata na rasa. Fargaba da tsoro suka kama ni, ina kiransa a waya na gaya masa, duk da cewa ranar aiki ce, sai gashi ya zo. Na ce za ni gidan Anti Hauwa. Ina fita na tafi gidan Fahad, muka wuce asibiti. Allurai biyu aka bankaɗa min, na dawo gida ina ta murƙususu. Amma shiru, mama ta zaci al'ada ce, domin in zan yi ina fama da ciwon mara. Kwanaki suka shuɗe, amma dai duk da haka shiru. Na sake kiran Fahad a waya na shaida masa, ya dawo muka sake zuwa gidan wani likita. Likitan ya bani wasu ƙwayoyi na sha tare da faɗin ko da wata 9 ne sai ya fita, barantana wata 1. Shi ma dai kwanaki suka shuɗe shiru. Ya je wajen wani malami ya amso min rubutu na sha. Shi ma wannan rubutu bayan na sha shi shiru, ba wani labari. Duk na bi na rame na yi baƙi, mutane sai cewa suke wai fargabar aure ce. Shi kuwa Fahad sai na ma lura haushina yake ji. Da zarar ya kira ni a waya, idan ya tambaye ni yaya abin ya faɗo, in na ce masa a'a, sai ya ja tsaki ya ce shi bai taɓa ganin mace irina ba. Ciki wata 1 amma sam ya ƙi fita. Sai ya ja tsaki ya kashe wayarsa. Fahad ya fi sati 2 bai zo inda nake ba. Da na gaji shine na tura masa saƙon message, nake ce masa dama abin da nake gudu kenan. To amma idan baka daina tsanata ba, wallahi zan fito na gaya ma iyayena komai. To daga nan ne sai na ɗan sami sauƙi, Fahad ya soma kira na jifa-jifa. Bikinmu ya rage saura kwana 3 kacal, laulayi ya taso ni a gaba, ga amai sai dai na yi shi a ɓoye. Ban sha mamaki ba sai ranar da aka tashi kawo lefena. Duk kayan da muka siya masu tsada da Fahad an cire su, dukkaninsu babu a cikin kayan lefen. Haka dai bikinmu ya zo san babu wani armashi, hatta ƙawayena ma sun fuskanci wannan auren kamar an takura wa angon ne. Tun ana gobe ɗaurin aure aka yi mani jere, don haka ran da aka kai ni ɗakina babu wadda ta kwana a gidan. Abinda har in mutu ba zan manta ba shine daren ranar da ya zama daren farko. Daren da ya zama duk macen ƙwarai yakan zama mata abin alfahari. Ni ko nawa daren kusan tuna shi ma ba na yi, don angon har ɗakina ya shigo ya ce kuma kada in kuskura in je masa ɗaki. Domin san bana cikin layin amaren yau, don amarya ba ta da ciki. Na ce masa ai dama na faɗa maka, mama ta ce idan mun kuskura mun mu'amalanci juna to amarcinmu ba zai mana armashi ba. Fahad ya ce min mun yi da ke za ki ɗau ciki, ban shirya haihuwa yanzu ba.
Amma da sanya harbe ni na ji ruhin jiki da rauni.
A tsarina ko da na yi aure sai na ci amarci na tsawon kimanin shekara 2, sannan daga bisani a zo maganar haihuwa. Don haka ko da wasa bana buƙatar ganinki akan hanyar zuwa ɗakina. Ke ni ina ma shakka akan cikinki saboda ban san ta ina ma zan fara yarda da ke cewa ni kaɗai kike bi ba. Cikin kuka na ce masa auni ce ma nake bin ka, sharrin da za ka yi min kenan. Cikin fusata Fahad ya ce mini babu maganar sharri, zancen gaskiya kenan, ba ni da tabbas a kanki. Fahad ya juya ya fita tare da nanata kada ya ganni a kan hanyar ɗakinsa. Zaliha ta ce in gajarce miki labari, ni da Fahad sai da ta kai ta kawo ko magana ba ta haɗa mu. Ranar da Fahad zai koma Kaduna bakin aiki.
Ko sallama Fahad bai min ba, na dai farka daga bacci na ga ₦1,000 a kusa da ni. Haka na ci gaba da rayuwa a cikin gidan Fahad cikin takaici da baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai. Ni kaɗai na cinye garata a cikin gidan Fahad, sai kuma baƙo idan ya zo. Tsakanina da Fahad ₦1,000 ce duk sati, jikina babu sauƙi. Na ce masa zan je asibiti, ₦500 ya ɗauka ya bani, tsakanin kuɗin mota da kuɗin kati 500 ɗin ta ƙare. Likita ya gama dudduba ni ya ce min za a yi min ƙarin ruwa sakamakon yawan amai da nake yi. Na ce masa a rubuta min magani, idan na je gida sai na faɗa wa mijina a yi min ƙarin ruwan. Shi kuwa likita har da ƙoƙarin rubuta kalar ruwan da za a sa min. Ko da na dawo gida na bashi takardar asibitin da aka bani, sai ya jefe ni da ita, wai ai ya bani kuɗin komai. Haka dai na dangana, ciki na wata 4, ni kuma wata na 2 a gidan Fahad. Idan na tuno wannan al'amari sai na ci kukana na share hawayena. Ba don komai ba sai don na riga na san duk ranar da na haihu to asirina ya gama tonuwa. Ina matuƙar mamakin tsanar da Fahad ya min bayan shi ne ya gama lalata rayuwata tun a waje. Na yi da na sani ya fi sau cikin motar tifa saboda yardar da na yi da Fahad ya lalata min rayuwata tun a waje. A gabana Fahad yake waya da matan banza, kuma fira kowace kala ya ga dama yi yake. Firar batsa suke yi a gabana, baya jin kunyata ko kuma nauyina. Cikin firar sinima da suke yi na fahimci cewa har gidansa da yake can Kaduna suna zuwa. Jin haka ne ya sa raina ya matuƙar ɓaci, na hassala, sannan na ci gaba da magana na ce masa, yanzu don Allah ka yi min adalci kenan? Ka wulaƙanta ni a gidan aurenka sannan ka je kana bin matan banza a waje. Buɗar bakin Fahad sai ce min yayi sun fiki daraja da mutunci a idona. Yana faɗa min haka ya wuce abinsa ya yi tafiyarsa. Duk wanda ya zo gidan sai ya fahimci ina cikin matsala da damuwa. Iyayena kuwa ko sun tambaye ni ce musu nake yi babu komai. Kwanci tashi dai wata na 7 a gidan Fahad. Wata safiya sai na tashi da ciwon ciki. Allah ya sa Lahadi ce, Fahad yana gida. Har zai yi ficewarsa sai ya fasa, ya kama ni cikin tsanadai, yana ta min masifa da mita. Haka ya sa ni a mota ya nufi asibiti da ni.
Na zautu da zuwan gudun ta ɗan agundi ta sai da
Ana zuwa da ni asibiti, likita ya duba ni ya ce haihuwa ce, don haka suna buƙatar kayan haihuwa. Fahad ya ce musu to, ya san ba mu sai komai ba, gidanmu ya nufa kai tsaye, yana zuwa ya gaya wasu mama cewa ba ni da lafiya, ina asibiti. Daga can ya wuce abinsa, don haka har na haihu nurse suka goge yaron, Fahad bai zo ya kawo komai ba. Kasancewar babu kayan jariri, haka aka naɗe yaron a zanina. Nurse sai faman surutu suke min wai mijina ya gudu ya bar ni bai kawo komai ba. Daidai da audugar mata da zan gyara jikina sai a gurin wata aka roƙar mini. Muna tafiya akan labarin Zaliha a cikin littafin Ruɗi Ne Ko Buri. Muna so don Allah ku rubuta ra'ayinku game da labarin wannan yarinya kafin mu ƙarasa wannan labari nata mu shiga sauran labaran ragowar matan.
Ina cikin tunani kaga danjar mata kiraye.
Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Nake mata ya saka ta yi murmushi ma ina ta ƙoƙarin binta gashi ta.